أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu Asabar 4 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 21 ga watan Fabrairu, shekara 2026, shekara ta miladiya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi da aka rawaito daga Abu Huraira yana cewa wani lokaci sai zai zo akan wannan al'umma, takthuru fihi al-qurra wa yaqillu al-fuqaha wa yuqbal al-ilm wa yakthuru al-harb. Qalu wa ma al-harb ya rasulullah? Qala al-qatl bainakum. Wani zamani zai zo a cikin al'umma masu fahimtar addini, fuqaha, za su zama kaɗan, kuma za a ɗauki ilimi, kuma kisa zai yawa tsakaninku, yani tsakanin musulmai. Duk mai hankali yana duba halin da musulmi ya shiga ciki yanzu zai san wayannan abubuwan da manzo Allah alaihi salatu wasallam ya faɗa suna faruwa. Muna fata Allah ya kwaranye mana wannan musiba da ke samu mu a cikin ƙasar nan da duniya gaba ɗaya. Duk musibin da ke samun mutane, Allah ya gaya muna wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Duk wata musiba da ta same mutane ko ta same ku, annabi ke bana mu ko musulmi, fa bima kasabat aydikum, hannayenku ne suka jawo ta. Wa ya'fu an kaseer, da kuma abubuwa da yawa wanda Allah ke yafewa. Kuma Allah ya gaya mana ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Barna ta bayyana akan tsibiri da kuma cikin teku, domin ku abin da hannayen mutane suka aikata, liyudhiqahum, domin Allah ya ɗanɗana musu wani sashe daga abin da suka aikata, tsammanin za su dawo. In Allah ya zo da musiba, Allah ya zo da fitina, yana ɗanɗana ma musulmi wahala, to yayi ne don a dawo kan hanya. Matukan ba a dawo kan hanyar nan ba kuma, duk yadda aka yi, duk wata dibara da za a yi, ba za a fita daga wannan fitina ba sai an dawo kan abin da Allah ya ce a yi. Saboda haka mu sani wannan wata mai alfarma, mai albarka, mu yi ƙoƙarin mu gyara halayenmu, mu gyara tafiyanmu, mu yi kuma abin da ya dace da mu. Allah ya shirya da mu. To a babun fiqhu daman an ce zai tafi zai ɓace, shi yasa muka ce bari mu ɗauki 'yan mintuna kaɗan mu ƙara tunatar da kanmu kan abubuwa na addini na fiqhu. Yau tambayar shi ne, an ce abin da ke ɓata alwala kari. Kashi na biyu shine sababin yin karin nan. Jiya mun yi maganan na farko shine bacci. To daga cikin sabubban kari bayan bacci, me mawallafi ya ambata? Sai ka gaya mana sababi na biyu wanda ya ambata da ke ɓata alwala. Fadal.
زوال العقل.
Zawalul aqli.
بالجنون.
Bijununi.
والإغماء والسكر.
Wal ighma'i was sukr. To ya masha Allah kace ai wa min asbab allati tanqudu alwudu, daga cikin sabubban da ke bata alwala shine gushewar hankali. Gushewar hankali, wannan hauka ne, shine junun. Wal ighma, ko mutum ya suma, wasukur, ko mutum ya yi maye, ya sha kayan maye. Duk wanda ya sha kayan maye to alwalar shi ta ɓaci, yana da alwala. Allah ya shirya da mu.
Amin.
To sai mu dawo tafsir. A wannan aya jiya mun fara ta, sai kuma muka tsaya. Allah yake ce mana awalam biwa wa quri'a bi tarkiha. Shin awalam yara, yani ya'lamu alladhina kafaru anna as-samawati wal ard kanata ratqan. Shin wa'anda suka kafirta ba sa gani ko ba sa sani cewa sammai da ƙasa su biyun nan sun da kasance a ɗinke? Ruya an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an ruwaito daga ɗan Abbas, amincin Allah tabbata gare su, Allah ya da su. Annal ma'ana da Allah ya nan ɗinke abu ɗaya, fa fassala Allah bainahuma, sai Allah ya raba tsakanin su, wa rafa as-samaa ila haythu hiya, sai Allah ya ɗaukaka sama zuwa inda take a yanzu, wa qarra al-ard kama hiya, sai ya bar duniya inda take. Fa fataqnahuma, sai muka kece su ko kuma muka raba su, ai ja'alna as-samaa sab'an, sai muka mai da sama kashi bakwai, wal arda mithlahun, kuma ƙasa ita ma aka mai da ta bakwai. Aw fataqa as-sama, ko abin da ake nufi fataqa as-sama, an kana la tumtiru fa amtarat, cewa sama ta kasance ba ta ruwa, ruwan sama, sai Allah ya tsaga ta ko ya keta sama sai ya zama tana yin ruwa, shine fataqa. Wa fatqa al-ard, me kuma ke nufi da tsage ƙasa ko ku kunci ƙasa ko ku rabe ƙasa da abin nan? An kana la tambutu fa ambata, da ƙasa ta kasance ba wani tsiro da yake fitowa, to sai ta fara fitowa. Ina ka samu wannan? Yace min fatqir rahim, domin ana cewa mahaifa ta buɗe ko ta tsage. Ai ja'alahu yaqbalu al-uluq, wato ya mahaifin tana iya ɗaukan jariri ko abin da zai riƙe a cikin ta, ba da kana ya bisa bayan ya kasance busasshe. Wallahu a'lam bi maradihi, sai ce Allah ne mafi sani da abin da yake nufi da wannan aya. Duk lokacin da kai ijtihadin kanka wani abu ka ce wallahu a'lam, to kai kafaran kuskuren da zaka yi. Haka in ka rawaito hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana shakkan lafazin shi, sai ka ce wa ruwiya, ko wa ruwiya, an ruwaito, to shi ma kai kafaran kanka, domin baka ce lalle haka yake ba. Ko ka ce wallahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon shi sun fi sani. Ko ka ce kama qala rasul, kaman yanda dai manzo ya faɗa, to shi ma duk ka fitar daga cewa ka jingina ƙarya zuwa ga Allah. Waja'alna min al-ma'i, sannan kuma muka saka min al-ma'i nazil min as-sama'i, wanda ke saukowa daga sama, wan nabi'i min al-ard, wanda ke bugowa daga ƙasa, muka sa kullu shay'in hayy, duk wani abu mai rai daga ruwa yake, ay min hayawan wa nabat wa ghayriha wa ghayrihi. Afala yu'minuna bi tauhidi? Shin wannan kafirin ba sa imani? Ba sa imani? Wannan aya babbar aya ce, mu'jiza ce ma cikin Qur'ani a wannan zamani. Kuma da yawa wayanda ba musulmai ba, malamai masu ilimi suna musulunta da wannan aya, domin ko ta ƙunshi wani ilimi wanda yake ba wani ɗan adam da ya sani. Ibn Abbas shine turjumanin Qur'an, ya kawo nashi Tafsiri, amma malamai duk sun ce wannan tafsiri ba wai ya ce annabi ya ce ba ne, ijtihadin shi ne. Shi yasa in an faɗa sai a ce wallahu a'lam bi muradihi. Kun san dama Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, za mu nuna musu ayoyi, saufa yani sa littaswif, nan gaba za mu nuna musu ayoyi cikin sararin samaniya, har kan cikin jikinsu za su gani, har sai sun tabbatar cewa wannan Qur'ani daga Allah yake. To suna cikin wannan ayoyi da ya ce anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma. Mali ya kawo hadisin da aka rawaito daga Abdullah bin Umar ko kuma Abdullah bin Abbas, tafsirin shi cewa ana nufin sama da ba ta ruwan sama, ƙasa kuma ba ta fitar da tsiro da shuka. Shikenan sai Allah ya tsaga sama tana ruwan sama, aka tsaga ƙasa kuma shuka na fitowa. Wannan dai ya ƙara tabbatar da wannan mu'jiza ce, domin hatta wayanda suka yi mu'ashara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin su ba su iya sanin wannan ilimi ba, don Allah ya nuna wannan ilimi ba wanda ya san shi sai Allah rabbul alamin shi kadai, yana cikin gaibu. An rawaito hadisi daga Ali bin Abi Talib, Abi Juhaifa, yana cikin Bukhari. Qultu li Ali, wato na tambayi Ali bin Abi Talib, hal indakum kitabun, kuna da wata takarda, wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta? Qala la. Ali bin Abi Talib ya ce ba mu da wani abu illa kitabullahi, sai dai littafin Allah, aw fahmun yutihu aw fahmun yutihu rajulun muslim. Ba mu da wani abu sai littafin Allah ko wani fahimta da Allah zai ba wani mutum musulmi daga cikin littafin Allah. Aw ma fi hadhihi sahifa, ko abin da ke cikin wannan takarda. Qala qultu, sai tambaye shi, to fa ma fi hadhihi sahifa, me yake cikin wannan takarda? Fa qala al aql, maganan diya ne, wa fikakul asir, kuma yan wato yanta wato ko ku cire wayanda aka kama furzuna, wala yuqtalu muslimun bi kafirin, kuma ba a kashe musulmi domin kafiri. To fahimun yutihu Allah rajulun muslim. Qur'ani na cike da ayoyi, kuma yanzu Allah na buɗe fahimtar nan mutane da yawa. Wani lokaci ma har waɗanda ba musulmi ba suna ganin wani abu a cikin Qur'ani su fahimce shi, wanda mu musulman ma ba mu fahimce shi ba, sannan kuma ya zama shi ne sababin musuluntansu. Amma duka na ayoyi ne, sanurihim ayatina, ayoyi fil afaq fi anfusihim, ba fil ahkam ba, ba fil aqida ba. A cire aqida, a cire fiqhu yanda ake bauta wa Allah, amma ayoyin da Allah ke tabbatar da cewa eh, ni ne Ubangiji, ni na aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ana samu wanda ba su ba. Akwai wani bature mutumin Faransa da ya irin wannan karatu, ya gane khalaqal insana min alaq. Alaq din ne ya ce ai zygote ɗin nan ne da kuke magana a biology. Zygote wani abu ne zai lokacin da mani namiji da mace za su haɗu su fara yin ɗa, sai zama kamar tsutsa, kamar lava, tsutsa, tsutsan kuda ko wani abu, sai je liƙe a mahaifa. Alaq daga alaka, ya liƙe. Ya ce ai zygote Qur'ani ke faɗa. Amma kafin shi bashariya mutane da yawa sun ce ai ɗa ana fitar da shi ne daga jinin haila in ya daskare. Mu ma sai mu ce khalaqal insana min alaq, ya halitta mutum daga daskararren me gudan jini, ko ba kake ba? Amma a halittan babu jini, mani namiji ne da mace, ba jini. To waye gano alaq ɗin nan? Bature ne, Maurice Bucaille. Sannan ya zo kuma me ya musulunta. Kuma shi ɗin nan gaskiya ya yi wa alamin Islami alluran cewa kai, mu shiga ilimin nan mu koye shi.
To wannan Allah da ya ce anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma. Abin da ya faru da ilimin da Allah ya buɗe, sanurihim ayatina, da basiran da mutane, na farko dai in tabbatar maka cewa ɗan adam Allah ya bashi basira ta al'amarin duniya. Ɗan adam da ya jirgin sama, ɗan adam da ya kumbo Apollo, ɗan adam yanzu da ya satellite da telefon ɗinka, yanzu nan muna magana yanzu haka wani a America ko Ingila ko China yana ganin mu. Ɗan adam ɗin nan. Ɗan adam da zai ciro zuciyar wane ya sama wane ko ƙodar wane ya sama wane, wannan ɗan adam ɗin nan. Ko ɗan adam da zai ɗauki ƙasa uranium ya mai da ita kamar ƙaramar rana a duniya, domin atomic fusion kamar rana ne ake yi, bomb na atomic bomb. Ɗan adam ɗin nan, shi ma wannan ɗan adam Allah na magana da shi a cikin Kur'ani. Allah na magana da shi a cikin Kur'ani. Ba wai kai kaɗai ba ne mai neman abin da za ka ga ƙosai da koko ka sha kawai ka huta. To yanzu su kafiran da suke wannan bincike sun gane cewa shekara biliyan 13, biliyan 13 da miliyan 8, cewa sararin dukan taurarin da muke gani a duniya, universe gaba ɗaya, da wannan ƙasa duka a dunkule suke. Wannan lokacin da suke dunkule kuma akwai tsananin zafi. Saboda haka sai daga baya suka fara warwarewa. Kun ga da Allah ce fa fataqnahuma, fataqa, sai na warware su, na kwance su. Da ana tsammani kamar sun fashe ne kamar bomb. Malamai suka ce a ba fashewa suka yi ba, rarrabuwa suka fara yi. Rarrabuwa ne daidai da kalmar Qur'ani, fa fataqnahuma, ba wa fajjarnahuma ba. 1922 wani mathematician mai lissafi ana kiran shi Alexander Friedman, ɗan Rasha. Shi ya fara yin formula na lissafi, wanda shi kuma ya yi amfani da ilimin Albert Einstein, shi kuma ɗan Germany ne kuma America, wato 1922, sai ya gane cewa duniyan nan, in ana na maganar duniya ba wai ƙasa ba fa, ba wai taurarin mu ba, gaba ɗaya kaun, dukan gaba ɗaya yana ƙara faɗaɗuwa ne, yana ƙara faɗi. Kuma Allah ya faɗa a cikin Qur'ani, was sama'a banaynaha bi aidin wa inna lamusi'un. 1922 wani mutumin Rasha mai lissafi ya gane duniya, wato lissafi suke su ga yadda taurari suke abin nan yawo suke abubuwa, sai gane suna ƙara nisa da juna. Ya lissafi ya gane cewa duniyan nan kamar bulan-bulan take. Nassin Allah ya faɗa, nace was sama'a banaynaha bi aidin wa inna lamusi'un. 1927 sai aka samu wani shi kuma mai ilimin taurari, astronomer, Belgian, daga Belgium, kuma malamin Catholic ne, George Lemaitre. Shi kuma ya yi nashi lissafi, sai ya gane cewa duniyan nan da take wato faɗaɗuwa, ya ce ai in an koma baya za a ga kuma lokacin da duka duniyan da taurarinta da samanta da komai za kuma za a same su lokaci da suka dunkule. Kanata ratqan, yadda Qur'ani ya faɗa. Sai kuma 1929 nan ne aka fara samu Hujjojin, domin farko nazariya ce, domin nazariya sai kuma an mata experiment a gane cewa ko gaskiya ce. American astronomer Edwin Hubble shi kuma ya gane cewa duk taurarin da ke zagaye-zagaye suna yawo, ba Milky Way ba, har da sauran Andromeda da sauransu, suna nisa da juna, gudu suke suna nisa da juna, wanda ya ƙara tabbatar da cewa duniyan nan gaba ɗayanta kamar bulan-bulan ne, tana ƙara tana faɗaɗuwa. Sai 1940 an samu wani George Gamow and his colleagues Raphael Alpher and Robert Herman, su ne suka fito da wannan nazariya na hot Big Bang model, wanda yake ya nuna cewa in dai da ɗinke suke suka rabu, kuma da akwai zafi, to akwai wani abu da ake gane duk wani abu mai zafi yana fitar da radiation, yana fitar da wani hasken da ido bai gani, shine cosmic background radiation. To tun da da haɗe suke kuma suna haɗe cikin mugun zafin, wato tsananin zafi, to ya kamata mu ga wannan zafin ko abinan me kuke kira suracin wannan zafin, ya kamata mu gan shi cikin sararin samaniya. To 1965 aka samu wani scientist ana kiran shi Arno Penzias da wani Robert Wilson. Su kuma haka suna cikin yi ne su suka gane cosmic microwave background, CMB radiation. Suka gane wannan suracin nan na lokacin da sama da ƙasa suna haɗe cikin wannan zafin suracin ana ganin shi, shine CMB, cosmic microwave background. Daga shi kuma aka iya gane shekarun da wannan duniya. Allah na tambayan su, shin ba sa imani? Ba sa imani? Kuma da su ake magana. Domin mu in Allah ya ce qala Allah wa qala Rasul, kuma muka tabbata annabi ya ce, mu ba ma musu, mun yadda, mun sallama, ko ba haka ba? To amma su suna kan wani teku ne, tekun cewa sai mun yi bincike, sai mun gane. To Allah ke tambayan su, ba sa imani? Irin wannan ana yi musu bayani, ko kana masu comparative religion za su iya musuluntar da masu hankali a cikinsu. Mu daɗin mu musulunci, in ka ga mutum ya musulunta, to da ilimi ya musulunta. In ka ga ko wani musulmi ya yi radda, to da jahilci ne ko talauci. Ku lura da haka. Kamar sunna ne da bid'a. In mutum ka gan shi ya zo ya riƙe sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ilimi ya riƙe ta, ko ba haka ba? Amma camfe-camfe da ƙarerake, wani ya tashi, wani ya kaza, wani ya zama tsuntsu, nan kana buƙatar ilimi? To kun ga sunna tana jan masu ilimi wuri ɗaya, su kuma can suna jan jahilai wurinsu. Amma duk da haka ba za mu bar su ba, sai mu jawo hankalinsu. Saboda haka Qur'ani yanzu, kamar yanda science suka ce sun yi confirming, science sun zama ba theory ba ne yanzu, an yi confirming, wato an tabbatar cewa duniyar nan ƙara girma take yi, tana faɗaɗa, tana faɗaɗa, kuma da haɗe take. To Qur'ani ya riga ya gaya mana cewa sama da ƙasa haɗe suke. Wannan babban mu'jiza ce, cewa sai 1922, 1922 aka gane wannan a cikin mutane. To da Allah ya ce ma ja'alna min al-ma'i kullu shay'in hayy. Wa ja'alna min al-ma'i, sannan muka saka min al-ma'i, daga ruwa, kowane abu mai rai. Akwai wani abu da ake kira abiogenesis. Malaman kuma da suke biology suka ce sun yi dirasa, sun ga cewa cikin duniya ɗin nan da aka ce ta yi biliyan 13.8, to tsakanin biliyan 3 da 4 na cikin wannan rayuwa da suka wuce baya, duniyan nan babu wani alamun rayuwa kanta.
Ba wani alamun rayuwa. Sai daga baya aka ce can cikin teku, inda teku yake haɗuwa da wutar da ke fitowa daga cikin cikin duniya, wannan ruwan yana da zafi, sannan kuma akwai anasir, akwai za ka samu sulfur, za ka samu potassium, za ka samu carbon, za ka samu abubuwa daga cikin wannan tsatson wurin ruwan nan da ke cikin tsakiyar teku, inda yake haɗuwa da zafin da ke fitowa daga cikin ƙasa. Wasu Allah ya ce wal bahrul masjur, a cikin teku akwai inda wuta ke fitowa. Daga wurin nan ne rayuwa Allah. To, in ana maganan science nan, ba a maganan, wato tambaya guda biyu ce. Science ko ulum tatbiqiyya, science yana tambayan how, kaifa, kaifa ne tambayan science. Tambayan addini shine limaza, limaza, me yasa, why? Wa ma khalaqtul jinna wal insa. Nan ana gaya maka dalilin da Allah ya halitta mu, dalili. Shi addini yana gaya maka dalilin da aka yi abu. Shi kuma science yana gaya maka kaif, yaya aka yi abu. In baka gane bambancin nan ba, za ka yi kuskure ka fada cikin rudani. Saboda haka in ana neman yaya abu ya faru, ana neman shi ne ta hanya barahin, abubuwa ya nuna wannan, wannan ya nuna wannan, wannan ya nuna wannan. Kuma Allah ya amfani da irin wannan uslubi a cikin Qur'ani da yawa don ya nuna shi ne Khaliq. To, Allah na nuna ta scientist cewa rayuwar da kake gani a doron ƙasa, tun daga teku har da kifaye da komai, dukkan rayuwa daga cikin teku ta fara. Wannan duk scientist ake magana, sun yarda da haka, da abubuwan da suka gani. Saboda haka da su Allah ke magana, shin ba sa imani da kanku da bincikenku? A Suratul Ankabut Allah ya ce, awalam yarau, wayannan kafiran shin ba sa gani, kaifa yubdi'u Allahu al-khalq, yanda Allah ke kirkiro, yake fara yin halitta, thumma yu'iduhu, sannan kuma ya sake maimaita shi, inna zalika ala Allah yasir, wannan abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Qul, ka ce musu, siru fil ardi fanzuru kaifa ba da al-khalq, ku yawo cikin ƙasa, fanzuru, ku duba, kaifa ba da al-khalq, yanda Allah ya fara halitta. Qur'ani ya ce wanda ya yawo cikin duniya, ya yi dirasa, ya ɗauki wannan, ya ɗauki wancan, zai gane yanda Allah ya fara halitta. Ba wani musulmi da ya wannan yawon neman yaya Allah ya fara halitta, babu shi. Sai dai irin su Ibn Battuta, ya je wannan gari, ya aure, ya haihu, ya tashi, ya je wannan gari, ya aure, ya tashi, ya hauko, ya cika muna da khurafat, ya ga kaza, ya ga abubuwa, ba ilimi. A 1830 zuwa 50, sarauniyar Ingila Victoria sai ta aika jirgin gwamnati na ruwa, sunan shi HMS Beagle, ya je ya zagaya tsibirai. A cikin wannan jirgi akwai ɗaya daga cikin malaman ɗabi'a, sunan shi Charles Darwin. Charles Darwin cikin jirgin nan. Suka je wani tsibiri ana kiran shi Galapagos. Galapagos. Suka je suka sauka a wurin, ba abin, domin sun ga tsibiri ne ba ɗan adam a kan shi, ba abin da suke sai su ɗauko wannan ganye, su ɗauko wannan icenya, su ɗauko wannan ƙadangare, su ɗauko wannan talotalo, abubuwa dai su ɗauko shi gaba ɗaya, suna dirasa, suna zane, suna komai. Wannan littafin da suka yi wannan dirasa yanzu haka yana nan London. Shi ɗin na gasken. Sun tsaya komai a auna shi a gani, Suka fitar da nazariya da Allah ya ce, "Fanzuru, fanzuru kaifa ba da al-khalq." Ku fitar da nazariya abin da kuka gani. Suka fitar da nazariya. Kai baka yi yawon nan ba, kai baka yi dirasan nan ba, kawai ka zo ka zauna, mutane sun yi dirasa, sun zo maka da nazariya yadda aka fara halitta, sai ka ce ƙarya ne. Ka yi yawo, ka yi dirasa, kawai ka zauna ka ce ƙarya ne. Kuma sai da Allah ya ce, "Qul siru fil ardi fanzuru kayfa ba da al khalq." Ku yawo cikin ƙasa ku ga yadda aka fara halitta. Ba mu yi ba, wasu suka yi yadda Allah ya fara halitta. To ita kanta wannan aya babban mu'jiza ce, babban mu'jiza kamar waccan ta farko. Ashe in Allah ya ce za a rada sha'an, me yake cewa ne? Kun fayakun. Wato in Allah na so ya halitta duk wani abu mai rai a duniyan nan, abu ɗaya kawai zai ce kun. Kun ɗin nan ita ce za ta yi ta yi, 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 ta zama tun ana turab, ana ƙasa, elements, elements zama molecules, molecules zama compound, compound ya fara haɗuwa ya zama abubuwa da yawa, amoeba ya zama, ya ta yi, ya ta yi, wannan yayi, sai aka samu ɓangare biyu, wannan suka zama itace, wannan suka zama abu masu hayawan, har wannan hayawan yana cikin kogi, sannan ya fito ya fara hawa kan duniya, ya ta yin abubuwa. Wannan yanzu ba tatsuniya ba ne wurin ulama. In baka gane ba, inda iliminka ya kai ka tsaya nan. Ka tsaya nan. Ba abin da zai shafe ka. Ka yi imani da Qur'ani, ka yi imani da maganar manzo Allah, amma ka tsaya nan. Wannan magana ana yi ne da wanda su kuma su suke wannan manyan kere-keren nan. Da su ake magana. Kakka kuma ka hana malamanku su musu bayani. Yau da ka zo ka samu scientist kana cewa kai kana inkarin Darwin theory of evolution. Theory of evolution fa, fanzuru nazariya kaifa ba da al-khalq. Theory of evolution yana nan cikin Qur'ani. Amma da rashin sanin mu muna inkari. Saboda ka ilimin ka bai kai ba, tsaya inda yake, baka da matsala. Wannan ana magana da wayansu ne na can, la'alla Allah ya fitar da zuciyarsu su gane su zama musulmi, amma dan kai baka gane ba, ba shi zai hana kuma a bayyana ma wani ya gane ba, wa la'alla ya musulunta kuma mu samu lada. To yanzu molecular biology, genome na ɗan adam an sani, genetics an sani, DNA. Duka wa'annan have confirmed and strengthened the theory, allowing scientists to track evolutionary history in detail. Magana cewa tun rayuwa bayan rayuwa da rayuwa bayan rayuwa, haka haka har aka zo su dinosaurs, aka yi su suka yi ɓarna a cikin ƙasa, Allah ya shafe su, ya kawo wasu dabbobin, Allah ya shafe su, ya kawo, har aka zo mu homo sapien na yanzu. Halitta bayan halitta. Kuma daga baya in ka ƙara tadqiqin fahimtar Qur'ani, zaka ga kuma duka a nukta inda Allah yake bayanin yayi haka a cikin wannan Qur'ani. Saboda haka wanda yake tsammani Qur'ani bai yi wa'annan maganganun ba, shi ya rena kanshi, amma Qur'ani da Allah bai rena kanshi ba. Kana tsammanin hankalinka, kana tsammanin basirarka, iyakan littafin Allah da yake mu'jiza nan ta tsaya fahimtarka, nan ta tsaya, ta wuce. Duk abin da muke faɗan nan da zai yi shekara 100 masu zuwa ma, wayansu sun gan mu haka sai suna dariya, su ce ga ma abin da Qur'ani ya faɗa, ga ma abin da Qur'ani ya faɗa. Saboda haka cewa evolution, theory of evolution, wanda Fannin science yake tambayan kaif. Fannin Qur'ani da addini na cewa limaza. To an kusan haɗewa, marajal bahrain. An kusan me? An kusan haɗewa. Shi ɗan adam da kuke gani, hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkuran. An yi zamani mai tsawo ɗan adam ba abanta shi ma a duniyar nan da muke nan duniya, an yi ɗan adam ba abanta shi. Jikin ɗan adam da kake gani, jikin shi, kamar misali ne yanzu, kun san sai da aka yi keke kafin a yi mashin ko? Da aka yi mashin kuma sai aka yi mai mota, da aka yi mota kuma sai aka yi mai jirgin sama ko? To ka ɗauka jirgin saman nan, ka ɗauka shi ne mutum. Kuma wannan keken, misali zan bayar, shi ne ƙadangare. Wato nazariya biyu ce, theory of selective creation. Wasu suna cewa kun ga wanda suka yi keke mutane ne daban, wanda suka yi mashin mutane ne daban, wanda suka yi mota mutane daban, wanda suka jirgi mutane daban ko? Amma an samu ilimi lokacin da aka yi keke, an gane ana yin taya a zo, an samu ilimin, amma abu daban-daban. To wasu suka ce haka Allah ya mutane creation, duk wani abu haka Allah yake creation, special creation. Amma biology suka ce a'a, tunda Allah ya ce kun ɗin nan, aka yi cell ɗaya, shi cell ɗin nan shi ya zama plant, kuma shi cell ɗin nan shi ya zama mai animal. Kamar a jikinka, lokacin da maniyi da ovum suka haɗu suka zama zygote, zygote ai cell ɗaya ne. Cikin cell ɗin nan akwai ƙashi? Cikin cell ɗin nan akwai ido? Akwai gashi? Amma shi cell ɗin ne da ƙudurar Allah, sai kuma kaga cell ɗin nan a cikin shi ƙashi ya fito, gashi ya fito, ido ya fito, kai ya fito, abubuwa sun fito daga cikin abu ɗaya ko? To haka nan daga cell ɗaya komai da ke duniya daga kun kawai shi kenan, kawai abubuwa suna ta faruwa. To yadda kuma aka ce to wannan theory of evolution ta fi ƙarfi akan theory of selective evolution, me yasa? Sai aka ce to a duba jikin ɗan adam. Da aka duba jikin ɗan adam, sai aka ga akwai wasu abubuwa da ake kira vestiges. Domin kaman ka kwance jirgin sama, me kuke kiran wannan abu da ake takawa ana eh? Feda ko? A ba steps ba. Keke ba yana da abin da ake feda ko? Feda. To misali ne a buɗe jirgin sama, ana buɗe injimin shi sai a ga feda ɗin a ciki. Yana da amfani? A feda a cikin jirgin sama? Yana da amfani? Bai da amfani ko? Can kuma a je a buɗe sai a ga wani abu sirdi, abin nan zaman keke a ciki. Sai a ce kai, jirgin nan asalin shi keke ne. Keke ne aka ƙara mishi wani abu ya zama babur, aka ƙara mishi wani abu ya zama mota, aka ƙara mishi wani abu ya zama jirgin sama. Kun gane? To haka aka duba cikin jikin mutum sai aka ga wasu abubuwa na dabbobi ne wa'anda ɗan adam bai amfani da su a cikin jikin mutum. Kayan dabbobi ne amma ɗan adam bai amfani da su. Misali, wani lokuta na za ku ji an ce an kai wani asibiti na ciwon ciki ko appendicitis.
Appendix wani ɗan abu ne haka, ɗan nama a cikin hanji. To dabbobi ke amfani da shi domin narke cellulose. To ɗan adam bai amfani da shi, shi dai gashi nan, gashi ɗan ƙarami a cikin jikin mutum, amma ɗan adam bai amfani da shi, saboda kawai lokaci sai ya zama inflamed, sai a je a yanke ma mutum. An yanke, da wanda ke da shi da wanda aka yanke ba wani bambanci, domin ɗan adam bai amfani da shi. Ashe kenan da halittar ɗan adam halitta ce ba ta da wani alaƙa da wani, to ba a buƙatan kuma sai an yi mai appendix. Banda appendix, duk wani ɗan adam kuma ƙarshen ƙashin shi, coccyx, akwai wasu ƙasusuwa guda uku kamar bindi aka me aka datse shi yana ciki. Ɗan adam bai buƙatar shi, bai amfani da shi. Bindin ɗan adam, bindi na ina da bindi a ciki. Abubuwa da yawa wanda ake gani a cikin ɗan adam. Akwai wani abu, accessory mammary gland, wa'yansu mutane har maza na samu. Kun ga yadda mace Allah ya ta mamanta nawa? Biyu ko? To akwai wani ake kira mammary abin nan, akwai wata mace, kun ga biyu ko? To a ƙasanta kuma sai a samu wa'yansu biyu. Wani na girma, wani bai girma. A ƙasan shi shi ma za a iya samun wani irin na kariya. Amma me genetic ɗin ɗan adam ya danne su, ya danne su, sai biyu kawai suke fitowa, sai dai wani lokaci sai ya fito a wayansu. To wayannan abubuwa da aka samu a cikin jikin ɗan adam na cewa yana da alaƙa da can, shine yake nuna ma scientists da kuma genetics. Yanzu an ɗauki genome ɗin duk cikin dabbobi, ba genome ɗin da ya fi kama da na ɗan adam kamar alade. Kamar alade. Sannan gorilla, sannan chimpanzee, sannan su haka nan. In ilimin ya maka nauyi, ka bar shi inda ka gane. Ka bar shi da ka gane, bai shafan ka da komai. Balle ku zo ku ce, "A gashi nan." Amma ni wajibi ne in na fahimci abu dole in gaya muku, kamar yadda Annabi Ali bin Abi Talib ya ce, "Aw fahmu yu'tihi Allahu rajul." Kuma ba ni kadai na faɗa ba, mai duk malamai, mu muna yi ne haka dan mutane su musulunta. Kuma bai haɗu da abin da in kana so ka bi abin da Ibn Abbas ya ce, ka tsaya nan, ba komai, alhamdulillah, ba komai. Allah ya shirya da mu.
Jiya muke magana a nan gurin akan maganar Annabi Adam da mala'ika. Shin wai Adam, wannan Adam ne sauko da shi aka yi ko a nan bayan duniya aka yi?
Minha khalaqnakum wa minha nu'idukum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ina Allah ya halitta mu? A cikin duniyar nan ko? Kuma cikin ta zai mai da mu, kuma daga ina zai fitar da mu. Wannan kuma wani babi ne daban, ku bari. Qur'ani cike yake da wayannan ilimin, kada mu fita daga aya har kuma ta kai mu ga wani wuri. Ko dai ku tsaya, Allah ya halicci Adam daga me? Kuma Allah ɗin yake cewa, "Wallazi khalaqakum min turabin," kuma daga me ya halitta ku? Daga me? A daga ƙasa. Amma tsakaninka da ƙasa akwai wa? Akwai Adam. Allah ya ce halitta ku daga ƙasa. Sai duk malamai su ce, eh, domin ainihin asalinka daga ina yake? Daga Adam. Shi kuma Adam daga ina? Khalaqahu min turabin thumma qala lahu. To in Allah ya ce kai na halitta ka daga ƙasa, duk malamai sun yi tafaki, eh, Allah zai iya faɗan haka a larabci, domin asalinmu daga Adam ne. Adam kuma daga ina? Daga ƙasa. Wato Allah zai iya tsallake wani tsakiya ya mai da kai asalinka na farko. Khalaqakum min turab. An tsallake Adam, kawai Allah ya mai da mu asalin mu turbaya. To da Allah ya ce Adam shi kuma khalaqahu min turab. Bai yiwa lugatan ɗin ma ya zama shi kam shi tsakanin Adam da turab ɗin akwai wani abu a tsakiya da Allah bai gaya mana ba. Ya juzu. To waye zai iya gaya mana shar'an? Shine siru fil ardi fanzuru kaifa ba da al-khalq. Ku je ku yi, za ku imani, za ku gani yadda Allah ya halitta nan. Akwai wani malami nake magana su dinosaurs da kuma mutane. Kun ga da birai, sai aka samu wani Homo erectus, biri, amma ya erectus ya fara ɗan miƙewa kafa biyu maimakon huɗu. Aka zo aka fara samun su suna kowane ta ƙashin su ake gane carbon dating. Na ɗaya, carbon dating ɗin nan shi kuma ilimi ne yadda ake gane yaushe carbon da carbon suka haɗu. Ilimi ne yanda da ka ba su yanzu ƙashi, zai iya ce maka wannan ƙashin a na shekara dubu kaza ne, amma akwai iyakan da zai iya faɗa ma. Saboda haka da an ga kogo aka samu ƙashi, sai a yi carbon dating, a ce wannan ƙashin nan ya haɗu shekara miliyan kaza. To ƙasusuwan birai da suka yi kama da mutane ko su halittu da suka yi kama da birai kamar Homo erectus, sai ga sun fi daɗewa akan wanda za su zo bayan su. Daki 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 haka. Wannan abin da ke gaya muku duk suna na cikin museum. Masu ilimin anthropology duk sun san su, cewa Allah ya kai wasu. Sannan kuma akwai wani babban malami a Egypt ya ce da Allah ya gaya mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Yace a kusan mala'iku ba sa magana sai suna da ilimi ko? Da ya ce zan sa khalifa, sai suka ce zaka sa kuma wanda zai zubar da jini? Yace sun samu ilimi da akwai ƴansu mutane da suka zubar da jini, Allah ya halaka su. Akwai masu wannan tafsiri. Amma kamar yadda na ce, wannan ilimi ne na kaifa, yaya ya faru, science ne. Science ba ruwan shi limaza, me yasa aka yi, ba ruwan shi. In ka kallafa ma science ya gaya maka limaza, to ka ɓace. Shi kuma addini yana gaya maka limaza ne. In ka ce sai addini ya gaya maka kaif, gashi nan Allah da kanshi yake cewa qul fasiru fil ard, ku je ku yawo ku gani. Wani Qur'ani bai ce zan gaya maka ba, ka je ka nema. Shin ka haɗa wayannan fannin biyu, zaka ga insha Allah babu wani laifi. Amma kamar yadda na gaya muku, mu ci gaba akan yadda kowa yake tsaya matsayin shi. Waja'alna fil ard.
Alimuhu man alimahu
Kamar yadda shi Darwin a cikin The Origin of Species yake magana, yadda kuma mu muka malamai da suke iya kira mafi yawancin su ba ma su fahimci me yake faɗa ba.
Origin of Species
Cewa yayi dukkan halittu descended over time from the common ancestor.
Common primordial ancestor.
Yawa, abin da su kuma suke cewa ai mu ɗin nan directly ana ce musu daga biri muke. Ba Sai shi yasa suke karyatawa da
A'a. A'a, a'a. Kowa da hanyar shi, kadangare da hanyar shi, alade da hanyar shi, biri da hanyar shi, ɗan adam da hanyar shi, kowa da nashi hanya. Shi yasa birin yanzu bai zama mutum, mutum bai zama biri. Dan kowa da nashi yanda ya taso. Suna tsammani ana cewa Darwin yana cewa, sannan ba su wani abu ba. Su je su tambaya, su ji, su karanta. Darwin ɗin nan Kirista ne, amma me Unitarian Christian. Shi Kirista ne, baban shi ma pastor ne. Sannan wai su addinin su na Kirista cewa Allah ɗaya ne, ba su sayar da Isa ɗan Allah ba ne. Darwin ɗin nan. Shi yasa mu bi a hankali ilimi. Allah ya shirya da mu. Wani yake tambaya, is it good for us to go around the world to know how it began or where it happened? Is there a benefit for us to do so? Yes, there is a lot of benefit. It's an instruction from Allah because it will increase you in faith. You have no faith in Allah and that you will obey whatever Allah said in the Quran, that it is true. But now, most Muslims are doubtful.
If Allah instructs us to do something, we don't do it. Why? Because of our doubt with the Quran. So Allah has promised that He is going to show signs in the Quran, in the heavens, on earth, in our body, that will prove that the Quran is from Allah. And this is what we try to explain in this lesson. Thank you very much.
Ka ciccire ɗan gashi gashi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Yettoore to Allah, e ni'ima makko kuuje boɗɗe timmata. Wassalatu wassalamu ala mab'usi rahmatan lil alamin. Do'a tabbita to on ɗum mo en liloyi o laato yurmugo to taaliki'en. Ya ikhwati fillahi, ya onon bandiraaɓe am nder diina ceniiɗo. I'lamu, annde, hafizakumullahu, ceniiɗo reena en, reena on, reena en. Annal ma'asi, saɓaago ceniiɗo, wa zunubi, e aybeeji, tuhlikul insan, ɗum ɗon halka neɗɗo. Fuu goɗɗo gaɗayɗo ko ceniiɗo haɗi, to halkiri ɗum reeni mo. Wa tu'akkiru hayatihi fi dunya wal akhira, e ɗum wonna foofaago makko duniya e laahira. Qala Allahu ta'ala fi haqqi rasulihil amin. Allah laamiiɗo wi'i nder haqqe lilaaɗo makko, "Qul inni akhafu in asaytu rabbi azaba yawmin azim." Mi miɗon hula kul saaɓiimi ko ceniiɗo umri yam yangitinki ki nyande mawnde. Man yusraf anhu yawma idhin faqad rahimahu. Kuma Allah waylitani yangitinki makko nyande jaango to o yurmi mo. Wa zalika fawzul mubin, ɗum kanjum woni geɗal mangal. Fala yanbaghi lil insan, ɗum laataaki to neɗɗo an yatahawana bi ma'siyatin mahama sagurat. Fuu no aybeeji pamɗiri to taa yi famɗere majji, har mbi'a na ɗum goɗɗum, ko a waɗi ɗi ceniiɗo waɗantaama goɗɗum. Fa innal abda, kanko maccuɗo, la yadri, o annda, ma yaskhatu Llahu biha, in ɗume o huwata ceniiɗo monnana mo. Walaw kanat kalimatan, ko da in kalmayel gootel. Qala alayhi salatu wassalam, innal abda, kanko maccuɗo, la yatakallamu, imo ɗon meta, bi kalimatin, wonka haala, min ridallahi, ka ceniiɗo jaɓata e makko, la yulqa laha balun, amma o wanna e makka. O wanna e makka, o wi'a ka pamara, amma yarfa'u Llahu biha darajat, sey ceniiɗo ciɓo neɗɗaagu makko e makka gin boɗɗo laaɓuki makka, amma kanko o wanna e makka. Wa innal abda, kanko maccuɗo, la yatakallamu, imo ɗon meta, bi kalimatin, e wokka haala pamara, o wi'a na e wokka caatuka, min sakhatillah, kuma kan ɗon haala kanka watta ceniiɗo monnana mo. Kuma ceniiɗo monnani, kuma no natta yiite nyande jaango. Gino Fulɓe wonɓe nder ladde, kulon ko waɗki ko ceniiɗo monnanta on hay yangitina on nyande jaango. Ngooron aybeeji mooɗon kalluɗi nanguki adune, e riiwanki ɓe malle, ngarton adune woɗɓe, ngarton on ɗon ndewa ceniiɗo, on tokka sunna lilaaɗo. La yulqa balan laha balan, o meti kan ɗon haala, amma o wanna e makka, yahwi biha fi jahannam, gin kan ɗon haala sey in faɗɗa mo nder hiite nyande jaango. Sey moodibo hadana Allahu, ceniiɗo heɓtinay, wa iyyakum, e onon, lima yuhibbu, dow ko o yiɗi, wa yarda, dow ko o jaɓi majjum. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran.
Yawwa.
Gani ya bada ba. Wanda kai
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kafin a yi addu'a, akwai wani bawan Allah ya kawo 500, ya ce a sa gyatumarsa a cikin addu'a.
To, Allah ya gafarta mata.
Akwai masu rubuto tambaya. Idan mutum ya rubuta tambaya cikin foolscap, gaskiya ba lokacin da za ka karanta. Ka rubuta tambaya direct zuwa ga abin da kake so ka tambaya. Amma in ka rubuto ta da yawa, ba lokaci, in aka zauna aka ce za ka karanta dai ita kadai. Saboda haka muna kira ga wanda za su rubuta tambayoyi, su rubuta daidai abin da suke da buƙata kawai, insha Allah ta'ala. Abu na biyu, akwai wani bawan Allah da duk ranar Alhamis yana kawo ruwa, a duk bayan kwana 10 yana kawo ruwa guda 50, a sa shi a cikin addu'a. Akwai kuma wani shi ma duk ranar Alhamis yana kawo guda 25. Sa'an nan kuma wata baiwar Allah ita kuma duk ranar Juma'a tana kawo ita ma guda 15. Sai kuma waɗansu wanda suke kawo guda uku ko biyar ko kuma guda 10 suna kawowa duka, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Masha Allah. Sallu ala nabiyil karim. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Allah, muna roƙonka, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu abinci mai amfani. Allah, muna roƙonka, waɗannan da suka zo, ‘yan agaji da jami'an tsaro da suke tsare kayan mutane sauransu, Allah ka saka musu da alkhairi. Duk wani wanda yake ba da nashi gudunmawa a cikin wannan wuri, to Allah madaukakin sarki ya san shi, Allah ya biya shi. Malam kuma Allah ya ƙara mishi lafiya. Wannan karatu da aka yi, na san dai irina irina suna da yawa wanda dai muna zaune ne kawai muna ganin bakin malam yana motsi. So muna fata Allah ya sa mu fahimta. Insha Allah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.